Wasu daga cikin kalaman da Kaftin Ibrahim Traore ya yi a yau lokacin da ya kai ziyara ta musamman ga ma'aikatan ƙasar na Burkina Faso. Biyo bayan cece-kucen da ya ɓarke tsakanin shi da al'ummar ƙasa, musamman ma ƙasashe irin France da kuma maƙwabciyar tasu Cote d'Ivoire, akan ɓatan dabo da aka ci yayi na 'yan kwanaki wanda aka yi neman shi ba a gan shi ba. Shugaban ƙasar na Burkina Faso, Kaftin Ibrahim Traore, ya yi jawabi kamar haka, inda yake cewa kowa yana da damar ya faɗi abin da yake so, amma gaskiyar batu shine mu ba za mu ji tsoro ba, kuma ba ma sarewa. Ya ce mu mazaje ne, bugu da ƙari mu sojoji ne, saboda haka babu abin da zai sare mana gwiwa. Za mu ci gaba da aiki sai inda ƙarfinmu ya ƙare, ba tare da sarewa ko kuma tsoro ko kuma gudu ko ja da baya a wannan alƙawari da muka ɗauka na ci gaba da tafiyar da tsarin mulki bisa yarda da amana da kuma alƙawari da muka ɗauka ga al'ummar ƙasarmu. Tabbas abin kunya ne yanda wasu makusantanmu suke yaɗa abubuwa da dama, wanda suke yaɗa abubuwa saransu, wanda samsam hakan bai kamata ba. Ya ci gaba da cewa samsam wannan babban abin kunya ne yanda wasu suke maƙwabtanmu suke fito da wasu kalamai wanda suke rikita al'ummar ƙasa, suke dagula lissafin talakawan ƙasarmu. Ya ce ba za mu lamunci haka ba, dole ne a kawo sauyi a wannan al'amari, kuma ya kamata duk abin da mutum zai ya furta gaskiya, ya faɗi abin da yake da tabbaci a kan shi. Babban ƙalubale ne gare ku masu yaɗa labarai na ƙarya ko kuma masu yaɗa labaran jita-jita akan wasu ƙasashe ko kuma wasu abubuwan da ba ku da tabbaci a kansu. Ya ce ya ku 'yan ƙasa, ku ci gaba da tantance labaran da za ku ringa sauraro, kuma ku san wasu irin mutane ne za su gaya muku magana a kanmu. Sabida mu muna nan cikin ƙoshin lafiya, kuma a gaban ku ko da yaushe muna zirga-zirga akan ci gaban ƙasar mu, yau muna nan, gobe muna nan. Ya ce mu ba mu da takamaiman lokacin da za mu saurari abin da wasu suke cewa a kanmu ma. A'a, mu abin da yake gabanmu shine mu yi aikin da ya kawo mu, mu yi aikin da yake gabanmu. Ya ce gwagwarmaya dole ne sai an yi ta, kuma dole ne sai an samu wanda ba su goyon bayan ka. Sabida haka dama ce a gare ka lokacin da wani ya faɗi wasu maganganu a kanka, ka saurara ka ji abin da ya faɗi, idan gaskiya ne ka gyara, idan kuma ba gaskiya ba ne ba sai ka bar shi. Daman ma ba shi da aikin yi sai tsokalo abubuwan da bai faru ba, ya zo ya ce ma 'yan ƙasa ga abin da ya faru, alhalin kuma sam ba haka nan ba ne ba. Ya ce kuna gani kamar yadda ko da yaushe muke zirga-zirga, mu shiga mu fita, mu faɗi mu tashi akan abin da 'yan ƙasar mu za su mora, akan mu fitar da ƙasar mu daga cikin wasu wahalhalu ko kuma tsantsanu wanda 'yan ƙasar mu suke fuskanta. Amma wasu sun zamana ba su da aikin yi sai ƙirƙiro abubuwa da sam wanda bai kama da abin da ake yi ba, su zo su ce gashi abin da ake yi. Ya ce yanzu wannan babban abin kunya ne ga wasu ƙasashe wanda ake maƙwabtaka da su, ko kuma wasu ƙasashe wanda ake musu kallon wasu masu wani matsayi a duniya, su ringa furta kalamai ko kuma manyan tashoshi wanda suke da tarin mabiya su ringa furta abubuwa wanda zai ruɗe kan al'umma, su ƙirƙiri labari na ƙarya wanda baya da farko baya asali bare tushe, su ringa yaɗawa akan ƙasashe, akan kafofin yaɗa labarai, akan abin da wasu mutane suke tafiyarwa. Ya ce samsam bai kamata ba. Wasu mutane suna ci gaba da rayuwarsu, amma ku kun tsayar da duk abin da yake gabanku, kun zo kuna abubuwa wanda ɗan ƙaramin yaro ma ba zai yi shi ba. Domin yanzu a wannan abubuwan da suke yi, ina abin misali, ina abin da yake nuni da cewa abu ne na cikakken natsatsen mutum mai hankali? Ya ce abu ne wanda ake shiryawa kawai domin cimma wata manufa. Shi kuma kamar yadda muke gaya muku a ko da yaushe, dare da rana, safiya da maraice, dole sai kun toshe kunnenku, ya zamanto kun san abin da kuke yi, kuma kun ci gaba da ba ma mahukunta goyon baya a kowane lokaci. Domin tahiya wannan tahiya ce ta yaƙi. Duk abin da aka ce yaƙi ne kuma dole sai an fuskanci ƙalubale, domin daga jin sunan yaƙi ma ka san abu ne wanda akwai gwagwarmaya a cikin shi. Sabida yaƙi mutum baya yaƙi shi shi kaɗai. Duk inda ka ji an ce ana yaƙi, to tabbas akwai abokin rigima. Ana rigima da wani ne, shi yasa yake zamantowa yaƙi. Nan da shekara ta 2023, 'yan wasu ƙasashen suna kallo yadda ƙasarmu take samun ci gaba, yadda ta shaƙi sabon lumfashi akan yadda take kawo sababbin tsare-tsare wanda 'yan ƙasa za su amfana. Hakan ya sanya wasu daga cikin ƙasashen duniya suke adawa da wannan ci gaban da muke samu, suke ƙoƙari su ga duk yadda za su yi domin sun mayar da mu baya. Ya ce to tasu ba za ta yi tasiri ba. Ya ce abin da yake so 'yan ƙasa su fahimta kuma su kasance suna a kai shine su ci gaba da goya baya kuma su zamanto masu jajircewa a duk lokacin da suke a kuma kowane hali da suka tsinci kansu. Domin wannan tahiya tahiya ce ta nasara kuma tahiya ce ta ƙalubale. Ya ce dole sai an fuskanci yaƙi kafin a cimma nasara. Saboda haka babban abu mai mahimmanci shine kowa ya kasance cikin shiri da kuma Yarda da yaƙini akan abin da yake shi kaɗai ne mafita. Idan ba haka ba, babu wani hanya da za ta kawo mana sauyi ko kuma ci gaba a wannan tafiyar da muke yi. Jawabi na Kaftin Ibrahim Traore da ya gabatar a yau 20 ga wannan watan, ranar Alhamis kenan, wanda tashar Zandar TV Bentcat ta fasara muku kaɗan daga ciki. Mun gode da ziyara.